Kai da to me kake so in yi?
Ka je, oga yana magana malam, kaji.
Matso nan, matso.
Ka matsa.
Kai da Ina jin ka, ranka.
Kana ji na? Idan muka je ofis da kai, wallahi.
Ai ba za ma ta kai da sai an je ofis ba. Me zai kai mu ofis?
Yi mu shiru mana.
To shikenan, na yi shiru, ranka Ranka dai.
Zai kawo 20,000.
Yanzu ina na ga ₦20,000? Kasuwan ma ka sani zaman kawai ake a kasuwar ba.
Ku fa dama haka kuke, da an muku zancen kuɗi za ku fara kasuwa ba shi.
Ranka dai. Ai ba haka bane ba.
Ka bashi abin da ya nema.
ranka dai. Inda da su ai zan ɗauka in bayar, ranka dai.
Okay.
Ranka dai, to ai muran ne ba a cewa kuma, ranka dai.
Kawo mana.
Kai, ƙarshen abuwa fa yayi ma, kaji, ka bashi abin da yake jikinka. Ha ba.
Ka daɗe, to gashi. Shikenan dama cinikin da ne shikenan dama.
Tare da ke za mu je ofis. Kai yanzu.
To shikenan, ranka dai, na gode.
Da ke za mu tafi.
Gobe ka ƙara siya.
Ofisan ƙarya, kai kaga inda gayan nan ya tsorata.
To ai ke ce ma mutuniyar banza, kin zo kin haɗa mu da wannan matsiyatan, kalle kuɗaɗen da yake ba mu fa. Ai ki kai mu inda za mu samu kuɗaɗe da yawa, malam.
Wallahi kowa ya
Ai ba yanzu aka fara harkar.
Yanzu nan nawa na baki nan na sallama ofisa?
Ni dai kawai sallama ne.
Ba ta na mota kawai. Ya za ta yi? Harkar da haka ta zo.
Haya, haba haba. Allah, gyara gyara wasan mana.
Zan ce mai sun miki yawa wannan.
Wallahi gyara wasan.
Kin ga.
Allah ba zan karɓa ba. Allah in baka ba sai in koma in je in latsa mai.
Abin da zaka nuna mata, muna da mutane da yawa irin ta fa. In ta ba harkar nan akwai
Shikenan dai gashi.
Ai ba kiliya eh.
Kawai dai na gaya miki.
tantiriya irina.
Ba abin da ya samu, kawai ki wuce.
Gashi an ƙara riƙe. Riƙe mana.
Shine magana kawai.
To kaga yanzu kai ai kuɗaɗen ma.
Ofisa, saugan nan sai a hankali.
Kai riƙe wannan.
To ba matsala.
Riƙe wannan shikenan.
Ana da kai ya fi baya da kai ko.
Kaga. Da babu gwara babu daɗi.
To ina zaka tala?
Sai aiki na gaba.
To ware.
To yi nan. Mu mun yi nan.
Mata
In yi nan ka sa a
Ke dai Ke dai yi nan, ba wanda zai biyo ki.
Nan. Kar ki ƙara magana, ki tafi kawai.
Yi nan kawai. Ya kai mu yi nan.
Ofisa, mu je.
Allah ya kiyaye.
Yawa.
Kai malam, ya haka?
Magana ba muke miki fa, ki ba mu wayan mu muka ce miki.
Kawai za ku zo ku sha gaban mu saboda tsabagen rashin da'a ko mutunci.
Ki ba mu wayoyin mu fa.
An ki a bayar.
Ba ma san rayin kunya.
Da kuɗin ku a ciki. Kaga mun yi maka kalar wayan da za su yi wasa da kai ko yara ne mu?
Ko ba kuɗin mu, ai haƙƙin mu ne, kawo ne.
Gayan nan ya daɗe.
Ya. Ina gayan?
Lafiya maza. Ne. Da gaishe ka.
Ni doka mana.
Ake ciki. Ya akwai harkar ne.
Ka gane?
Eh.
Duk kasuwan nan kai kaɗai na zaɓa na ware saboda an gaya min kana da zafi. Kana yi, ka gane?
Ba wai.
Amma ba na son cin amana, ba na son munafunci. Kuma kowa ya kai ko gidan mu ɗaya ka ci amana ta, zan ci taka duk daren daɗewa.
Gaskiya ne.
Ka gane? Ka gane? Abin da nake so da kai, za mu riƙa kawo ma kaya.
Eh.
Ina so idan yaran mu mun kora su yawon Musa sun samo mana jawala, za mu riƙa badalta ka. Ka gane?
Ba wai.
Kana ba mu iya ne.
Karka da mun san da za mu yi mu shigar da su.
Ina so ni da kai zamana muna harka ta amana ta sirri.
Karka da Ba damuwa.
Ba na son munafunci. In ka ci amana ta, zan ci taka.
Mu mun san hanyar da za mu yi mu shigar da su.
Kula da abin da mai gida yake gaya.
Ba damuwa. Karka damu. Karka damu mai gida.
Akwai kuɗi a ƙasa ne.
Ba ka damu da wannan, ba matsala. Yanzu bari in shiga in fito. Sai a wuce gurin.
Ka gane? Duk abin da ka gama
Ba damuwa.
zan gaya ma inda nake.
Ba damuwa.
Sai mu haɗa.
Ina ta godiya. Godiya nake.
Abin da ya sa na kira ku, duba da harkar da ake yi ta kwacen wayan nan, yanzu ƙungiyar nan ta MAFSA sun kafa, sun raka, sun tsare, sun haɗa kai da hukumomi na tsaro, domin akwai a cikinku wanda suke yin abu kai tsaye, suna zuwa an sun kwaci waya su ce za su shiga kasuwar waya da kansu, su ce za su batar da su. Alhali tun a baya ne muku magana akan ku kiyaye da hakan. Wallahi duk wanda suka kama da wayar sata a hannunsa ko kuma ya yi kwacen waya, direct gidan maza ake tura shi. Ya zama dole kowanne a cikinku, da ku da mutanenku, ku karanta musu, kowa ya gyara kwalarsa, don wallahi ana ram da mutum, wallahi gidan maza ake tura shi. To abin da ba ku sani ba shine akwai wata ƙungiya MAFSA, shugaban ƙungiyar Jani Ahmad, sun kafa, sun tsare, sun haɗa kai da jami'an tsaro. Wallahi duk wanda ya je aka riƙe shi da harkar sata waya ko a gan shi da wayar sata, ba a wani wata wata, direct gidan maza ake tura shi. Hukun ya zama dole ku gyara kwala ku, dan ba zan yadda ku zuba mana da mutunci ba. Duk wanda aka kama a cikin su an san tare muke da shi. Shi yasa na ce gwara in tara ku da ku da sauran yaran ku, kowanne ya zama dole kowanne ku karanta mai wannan karatun.
To oga, su wayannan ma'aikatan da ka ce tunda su sababbi ne, me zai hana su ma mu siye su kamar yadda muke wa sauran, sai zamana muna sabgogin mu ba mu da matsala? Idan kuma ba haka ba, su kansu cikin harkar tsaron kasuwar sai mu tura mutanenmu sai su shiga cikin ƙungiyar ta ita wannan dokar tasu, sai zamana suna zame mana ido a can, duk wani abu da ake suna sanar da mu, sai mu ci karanmu ba babbaka, ba wanda ya sani.
Haji gaja, an gaya ma ƙungiya ce MAFSA, shi wannan Tijjani Ahmad din shine shugabanta. Kana wani ana fitar da kai kana ƙara rubtawa. Wa ya gaya maka kai ƙaramar ƙungiya ce? San san suka ɗauka. Ina gaya maka a cikin ƙungiyar kana wani zancen banza, zancen wofi. Za ka fita, ka fita ka gyara kwalarka.
Oga, wai me wannan san ɗin ma kuwa?
Barawa shege Lado, kai fa na manta tun daga firamare ka ɗaga ka ware.
To Lado, lakcarori masu koyawa a university, a dai ka san university, me ya ƙarshen ƙure karatunsu? Ba professor ba, ka zama professor? To in ka ji an ce SAN, an ƙure lauya, ka gane? Ai ka san lauyoyi dai ko? To su ya ɗauka ya sa a cikin ƙungiyar, su suke tsaya musu. Kaga dole a canza kwala, a gyara kwalar. In kiɗa ya canja, rawa canjawa take. In ba ka ba yanzu mutum na rantsi da Allah yanzu ya ji shi a gidan ɗan kan da yana dan wannan mutanen ba za a iya da su ba. Dan da kai yaƙi da wannan, wallahi gwara ka je ka taro aljani faɗa. Allah ina gaya ma, ba sauƙi ƙungiyar nan, ba sa ɗaga ƙafa. Wannan shine. Kai kuma daga ina? Tun ɗazu ana neman ka, an kira wayar ka, na sa ka ba ka kira wayarsa ba. Ya wani jika je ka kashe wayar ka, wani irin hauka ne. Ga gidan uban wa, uban wa ka tafi?
Wallahi kawai na fito sabalan ne, na ci karo da wani kashi, kawai na yo gaba da jawwalu nesa.
Ƙashi? Ƙashin ka baje? A lallai ta tabbata da ƙiƙi ne kai. In ba da ƙiƙi ba ƙashi? Rigima guda nawa ke so ka yi? To billahi allazi la ilaha illa huwa, ka sani idan ka je ka jawo kai ne tsintsin da ya ja ruwa, shi ruwa ya daka, amma ni babu daƙiƙi kawai. Allah Allah yi mutane, Allah yi mutane shi ba ka ban baje kai yanzu da ake kanka. Allah ku zo mu wani.
Wai ya oga yake mana haka ne?
Ka rabu da shi.
Maganar rabuwa da shi gaba ɗaya ya ƙare. Ni daga yau taware zan yi. Zan ja zugata kawai, duk abin da zai faru ya faru. Kaji wani yake cewa gaja, bayan shi ne gaja mugun ciki ne shi, mu muke fitar da shi, mata ne fa suke mai wayo.
Ga mai dai.
Kaji wani zai cewa gaja.
Ai ya sani.
To na rantse da Allah da Annabi zan ja zugata. Ko tare ta haɗa, wallahi kowa ya kwashi kayansa a hannun Allah.
Na rantse da tsarkin mulkin Ubangiji, muddin ka ware, to tabbas ni ma ta tabbata sai na ware. Zan ja ta.
Ai magana tabbata mata kau. Don wallahi daga yau na ware, kuma na rantse da Allah ya ganni ya tanka mun, wallahi sai na fasa mai tumbi. Allah.
Hakan yayi mun.